To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan bidiyo na sabo da za mu fara, ko kuma in ce na farko a wannan koyarwa da za mu yi ta musamman. Kada ku manta ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Wannan koyarwa shine za mu koyar da cikakkiyar koyarwa da yaren Hausa akan yaya ake yin forex trading, sannan hanyoyin da ake bi a yi daga farko har zuwa ƙarshe, insha Allahu, in Allah ya yarda. Da farko abin da za mu fara dubawa, a matsayinka na wanda kake tunanin za ka yi sana'a, kowace iriyar sana'a ce, in dai ka yarda ka ɗauke ta a sana'a, ya kamata ka san cewa me zan yi, yaya ake yi, sannan wata hanya ake bi a yi. So za mu gani insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko shine za mu kalli basics of forex trading, bi ma'ana farko ko gundarin wannan sana'a ta forex. Me yasa ake ce mata forex? Forex kalmomi ne aka haɗe su guda biyu sai suka ba da ma'ana da ake kira ta forex. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan FOR ɗin na nufin foreign and EX ɗin na nufin exchange, bi ma'ana foreign exchange. Ita wannan forex ɗin, ko in ce wannan market ta forex, wata kasuwa ce da ake canji, ake juya kuɗaɗe a lokaci ɗaya. Za ka haɗa dala, ka ɗauko euro, sai ka haɗa su a lokaci ɗaya, sai ka yi canjin su. Ga waɗanda suke cikin garin jihar Kano ko ina ma kake a cikin Najeriya, ka san cewa akwai exchange, akwai kasuwa da ake yin canji manually, wanda za ka iya je ka kai dala a baka naira, ko ka je ka kai naira a baka dala. Ba wannan shi kuma sai ake yin shi online, wato in a digital way, hanyar zamani ta yanar gizo da ta zo ta samu shine ake bi a yi wannan kasuwancin. To, ya ake a yi? Wasu za su tambaya, okay, to shikenan, idan an ce foreign exchange, su waye da su waye suke zama a wajen? Har da tunda yanzu ba ganin su muke ba, a ko zan ɗau kuɗi na in kai shi online, ko zan je in yi kaza, ya zan yi in gane cewa na canja euro ko na canja dala ko na canja NZD, New Zealand dollar, ko na canja kuɗin China ko na canja kuɗin Najeriya? So za mu kalli abu na gaba. Misali, akwai haɗa su da ake yi. Idan ka ɗauki euro, ka ɗauki USD, ka haɗa su waje ɗaya, wannan su ne a kalmance a kasuwar forex ake kiransu pairs. So that kowane currency da ake trading a forex ana yin sa ne a pair. Saboda haka dole currency ɗaya ba zai tsaya, bi ma'ana kuɗin ƙasa ɗaya ba zai tsaya shi shi kaɗai a yi kasuwancinsa ba, dole sai ka haɗa da na wani ƙasa. To, abun burgewa a nan shine forex trading ɗin nan ko forex market ɗin nan wata kasuwa ce wadda a rana daily deals da ake juyawa a rana, kuɗin da ake juyawa wannan kasuwar is $5 trillion. Imagine, wani zai ce, "Wow, wannan kuɗin daga ina suka zo haka?" So dalar Amurka kwatankwacin dala tiriliyan 5 ake juyawa a wannan kasuwar. Ashe kenan ni, kai, ku da mu da wanda suke sauraro yanzu, lallai kenan akwai dama da yawa a cikin kasuwan nan da zan zo in samu rabona, in samu abin da zan samu, in kuma ci gaba da tafiya. So mun faɗa a peji na baya da ya wuce, wannan FOR ɗin stand by sun tsaya a matsayin suna nufin foreign and wannan exchange, bi ma'ana canji na wajen duniya da ya fita daga ƙasarka, ya fita daga ƙasar wancan, ya fita daga ƙasar wannan, ya haɗa kowane ƙasashe. So that a wannan lokacin a trading in ka zo a wannan lokacin yana faruwa ne tsakankanin currency biyu a lokaci guda. At the same time za ka sai wannan kuɗin ka kuma siyar da wannan kuɗin. Abu na gaba shine menene to basic ɗin na forex trading? Menene basic ɗin shi? Shi forex trading wata hanya ce da ake bi a samu juyi da kai komo na kuɗin ƙasashe daban-daban domin a bi wannan ɗan tsakankanin farashin da ke tsakanin wannan da wannan kuɗin, sannan a samu riba. And kamar yadda na faɗa a baya, wa'annan pair ɗin ana trading ɗinsu ne in pair. Wa'annan kuɗaɗen ana trading ɗinsu ne mai in pair. Idan aka haɗa wannan kuɗin da wannan kuɗin, shine ya zama mai pair, wanda ga misalansa a nan wajen shine always traded mai in pairs.
Muna da misali guda bakwai. A wannan guda bakwai su ne: akwai Euro USD, akwai wannan USD JPY, wato United States dollar da Japanese yen, akwai GBP USD, wato Great British Pound da United States of America dollars. So kuɗaɗen wa'annan haɗakan kuɗaɗen da suka zama a pair guda bakwai, wannan su ne kuma manya-manyan pair da aka fiye trading a wannan kasuwa ta forex gaba ɗaya, wanda insha Allahu za mu kalle su a gaba daki daki da kuma yadda suke ɗaya bayan ɗaya. Abu na gaba shine, yayin da ka zo ka sani, okay, to shikenan, yanzu ka fahimci cewa trading ko kalmar forex ga abin da ta tsaya, sannan kuma ga abin da ake a cikinsa. Wata kasuwa ce da ake juya kuɗi, da ake kasuwancin kuɗi, ba canji na in baka 10,000 ka bani 10,000 same kuɗi na ba, ko in baka 12,000 ka bani 10,000. Wannan kuɗi ne daban-daban. Wannan ɗan bambancin na wannan rate tsakanin kuɗin Najeriya da kuɗin China ko kuɗin waye, shi ake bi wajen wannan cinikayyar, sai a samar da riba daga wannan tsakankanin wannan wajen. So da ka gama fahimtar wannan, ka fahimci cewa okay, to shikenan, yanzu na gane wata kasuwa zan je, sannan kuma me ake a cikin kasuwar, wannan shi nake so in ɗauka business. To wa da wane ne a cikin kasuwar? Wane ne suke yin wannan kasuwar? Su ne aka ce who trade wannan forex, su wane ne? So manya-manyan waɗanda suka fi yin trading ɗin nan a wannan kasuwar su ne sun haɗa da financial institutions. Financial institution, wato wasu keɓaɓɓun mutane da suke da wani kamfani ko wani al'umma da aka tara su, ko wani inda ake juya kuɗaɗe da suke na daban. Misalansu shine aka haɗa da kamar a ce commercial banks, wato normal bankuna, misalansu kamar a ce GT, Zenith, Y, suna cikin wannan market ɗin. So za ka yi mamaki, okay, shekaru kaɗan baya da suka wuce da banki yana nan, in na sa kuɗi fa, maimakon ni in biya, ni ake ba wani abu. So wannan zai zo maka za gane, okay, so wani dalili ne yasa idan kuma na zama na cewa ni na zo na sa kuɗi na baku ajiya, kuma kuna caji na kuɗin ajiya, na kuɗin ATM, na kuɗin kaza, na kuɗin yau kuma sai wai in ina son kuɗi na, ina da limit da zan cira na rana, ina da limit da zan cira na kaza. Me yasa aka samu wannan ka'idar na cewa ga iya abin da zaka cira? Sabida kuɗaɗenka ana juya su a wannan kasuwar. Misali na gaba shine central banks. Duk wani abu da ake, duk wani ƙasa da take duniya, bankinta na wannan ƙasa akwai shugaban banki, misali kamar mu ce CBN da yake Najeriya. So wannan manya-manyan bankunan na kowace ƙasa suna cikin wannan kasuwancin na juya kuɗaɗen kowace ƙasarsu. Misali, Najeriya za ta yi budget, ok, da aka yi budget ɗin nan sai ake so to za a yi kaza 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 kaza, abubuwa da yawa aka zo aka cire, to za a je a yi siyayya ko a yi wani abu daga ƙasar America. So dole ba za ka yi ciniki ba, za ka je ka ba America naira ba. So central bank gaba ɗaya Najeriya zai ɗauka, zai ce to shikenan, zan canja wannan, in ɗauki kuɗi na naira in bayar, sannan in juya su zuwa dala. Ba a buƙatar sai ka ɗauke su timi timi ka sa su a mota ka je ka kai su. Kawai za a yi abu ne amfani da lambobi a yi wannan transaction ɗin. So suna ciki. Sai money managers. Money managers masu wanda suke zuwa su yi managing account. Akwai wanda zai zauna shi shi kaɗai yana zaune, akwai wanda za su zauna su 10, wanda za su yi babban waje, babban office, suna kallon kwamfutoci da yawa, suna juya jari manya. Sannan akwai hedge funds, wanda su ma manyan mutane ne, wanda su ake kira wannan kaso huɗu kenan na big players. Wannan su ne major players, wato akwai commercial banks, normal bankunan mu da kamar GT, YY, ƙananan bankuna, akwai bankunan ƙasashe, sannan akwai masu juya kuɗaɗen al'umma, sannan akwai wanda su nasu ne amma suna da babban jari da suke juyawa. Abu na gaba shine na biyar, wato retail trader, wanda misali shi shine a nan, gashi nan retail trader, ni da kai da muke saurare mu ne retail trader. So bayan ka zo ka fahimci cewa ga sana'ar, ga kuma wa'anda suke yin sana'a, sannan kuma ga ni matsayina ni a sana'a. So da haka za ka gane cewa to wane taku ya kamata in yi kenan a cikin wannan sana'a, wane taku ya kamata ne, saboda na san matsayina. To waye retail trader? Muka ce a gaba za mu kalle shi, za mu buɗe shi kan shi, ya kasu kaso uku. Akwai wanda ake cewa swing traders, akwai wanda ake cewa intraday day traders, sannan akwai scalpers. To menene na gaba? To da ka fahimci cewa ga abin da zan yi, ga kuma su waye suke yin shi.
So menene ribar yin wannan kasuwancin a wajena? Ya kamata in sani a kowane sana'a idan na je, ya kamata in san menene alfanun wannan kasuwancin a gare ni. Abu na farko na advantages of forex trading shine no commissions. Abin da ake nufi da no commissions shine babu caji. Yayin da za ka sa kuɗi ko ka cire, ba a cajar ka ko sisi. Idan ka sa ₦100, 100 za ka gani a cikin account ɗinka da za ka yi trading. Idan ka zo ka cire ₦200, bi ma'ana kai withdrawing, in ribar ka ce ₦100 ce cif cif, ₦100 ce za su zo ma cikin account ɗinka, ba za a caje ka komai ba. Sannan komai daɗewar duk kuɗin da suke a cikin account ɗinka, shi ma babu caji. Abu na gaba shine no fixed lot size. Abin da ake nufi da lot size ɗin nan, wannan shine wani ma'aunin daraja da za ka zaɓi wane matsayi kake so ka tsaya a cikin wannan kasuwa a daidai wannan lokacin. Matsayin darajarka na kuɗi kaza ne ka sa ko kai ka da shiga kasuwa da shi, ko ka sai wannan kuɗin da shi, ko ka sai wannan da shi. Wanda a gaba insha Allahu a topic na gaba za mu kalli ya lot size yake, ya ake bi a gane shi, sannan ya ake abun nan. So babu wanda zai zo ya ce ma ga daidai dole sai ka shiga kasuwa da 10,000, ko dole sai ka shiga da 100,000, ko dole sai ka shiga da wannan. Wannan abu ne mai daɗi a cikin kasuwancin nan. Abu na uku shine low transaction cost. Wannan na nufin da kuɗi ƙalilan za ka iya sawa, wanda da yawa wasu broker wanda su ne suke haɗa ka da market, za mu zo mu kalle su, su waye broker, wanda misalan su kamar XM, akwai XM. XM za ka iya sa minimum of $5, wajen bai fi, in ka fassara shi gaba ɗaya, bai fi 4,000 ko zuwa 6,000 kuɗin Najeriya, za ka iya fara wannan business ɗin da shi. Abu na gaba shine na huɗu, a 24 hours market. Wannan market ɗin awa 24 forex trading ana yin sa a kwana 5, kwanaki 5 na sati da ake aiki, banda Asabar, banda Lahadi. Wannan kenan ya nuna ma cewa wannan wata sana'a ce da za ka iya zuwa kai abubuwanka da buƙatun rayuwarka can a gefe, sannan ka dawo kai zaɓo wa kanka lokacin da kai kake tunani za ka zo ka zauna ka yi trading. Saboda market ɗin tana nan safe, rana, dare, awa 24. Advantage na gaba ko alfanun kasuwancin forex na gaba na biyar shine no one can corner the market. That mean babu market makers, babu wanda za su ce ga yadda muke so market ɗin ta yi. Kowace rana idan aka wayi gari, yadda kasuwar take yi daban, saboda yadda al'umma suka zo suka yi haka kasuwa za ta yi. So that ba mutum ɗaya ba ne, sannan ba kuma kai kaɗai ne mai jari ba. Ka sa a ranka ba za ka taɓa iya juya market ba. Misali, kai in retail trader ne, ni kamata ma ka san cewa kai ba za ka iya juya farashin kasuwa ba, saboda baka da wannan jarin da za ka yi wannan abu. Akwai manya-manyan bankuna a gabanka, akwai manya-manyan masu kuɗi. Abu na gaba shine leverage. Abu na gaba shine mai leverage. Wannan shine advantage na shida, wato alfanu na shida a kasuwar forex. Leverage ɗin nan shine wata dama ce da ba ni da kuɗin siyan kaya, amma wani mutum ya yadda ya ara mun. Idan ina da 1,000, zai iya bani 10,000 in je in yi business ɗina, in samu riba ta, in dawo da dubu goman sa. Wato kenan wannan yana da alfanu cewa za ka yi sana'a ka nemi riba daidai da kake so da kuɗin wasu, ka kuma mayar musu da kuɗinsu ba tare da tashin hankali ba. Misali, in muka zo muka kalli abin misali a kan doron misalin Hausance, in muka kalle shi shi ne misali, ni na zo na ce ma akwai 'yan kasuwan da da yawa za ka je ka samu kamfani. In ka je akwai kamfanin da in ka je ka kai musu, in dai za ka ba su miliyan 1, za ka sai kayan miliyan 1, za su iya baka kayan miliyan 3. Ba kuma ce ba za su yi, in ka siya sai ka ƙara musu, ba ruwansu da ribar ka. Kawai su dai ka dawo musu da wannan miliyan 2n tasu, sannan ka ƙara ba da miliyan 1 za kuma su ƙara ma kayan miliyan 3. So ha wannan ma yana faruwa a wannan kasuwancin na forex trading. Abu na gaba shine alfanu na gaba shine deep liquidity. Deep liquidity. Abin da ake ma'anar deep liquidity shine akwai kuɗi da yawa, enough, akwai kuɗi wadatattu a cikin wannan sana'a da kowa zai tsakuri nashi ya ci gaba da tafiya. Wanda a gaba da kaɗan da ya wuce mun ba da misali, na ce akwai kuɗi kimanin wajen dalar Amurka dala tiriliyan 5 ake juya a market ɗin nan daily.
And abu na gaba, alfanu na gaba shine low barriers to entry. Low barriers to entry wanda yana kusan kamanceceniya da no fixed lot size. Saboda haka da kuɗi kaɗan, da in ma ka sa $5 ɗinka, in ka ga dama ba da $5 ɗin za ka shiga market ba gaba ɗaya. I'm not saying ba ina cewa za ka iya fara ko in ka fara da $5 za ka iya cin nasara ba. Bari to be honest, zama gaskiyar zance shine da $5 a wannan sana'a gaskiya ba za ka iya surviving ba and ba za ka iya making ba. It's very hard to you. But ana da nuna ma sauƙinta da cewar ta bata da fix. But still in kuma kana da right knowledge, kana da karatun da ilimin da koyan ka iya yadda ya kamata, in ka zo da $5 ɗin ka san kuma yadda za ka yi, babu wanda zai ce ma in ka samu ribar $900 ko 1,000 ko miliyan da wannan $5 ɗin taka zai ce ma dan me. So wannan kasuwancin mai daɗi ne. Yes, kawai shawarar shi ne ka tsaya ka koya, ka bi shi daki-daki, ka gwada ka gane ya yake. And abu na gaba kusan kuma shine na ƙarshe shine free setups everywhere. Duk inda ka je gashi nan a YouTube, misali kamar ni da nake wannan bidiyon, gashi nan a kowane broker da ka je online, gashi nan a Google, akwai duk wani abu da kake so ka koya akan forex trading da duk wani bayani da kake so ka sani akan forex trading, akwai shi free everywhere a internet, online, ko ina ana samun shi everywhere. Amma dai bisa shawara shine da wani a kusa da kai ka nemi mentorship wanda zai zauna ya koya ma daki-daki ga ka gashi, sannan ya kuma faɗa ma wani irin rayuwa da wata hawa da sauka ya samu a wannan sana'ar kafin ya zo wannan matakin. So wannan su ne riba ko in ce alfanu guda tara na wannan kasuwancin wanda idan ka yi su za ka ga hankalinka yanzu a kwance yake. So insha Allahu daga nan za mu tsaya, sai zuwa a bidiyo na gaba za mu tashi akan rabe-rabe ko in ce kase-kasen pair ɗin da wannan kuɗaɗen yadda suka kasu kaso-kaso hawa-hawa na forex trading baki ɗaya. Kada ku manta ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun sa bidiyo na gaba zai zo muku kai tsaye. Ku yi sharing, sannan ku yi liking, ku yi comment in kuna da wata tambaya. Ragowar bayani kuma da duk kuke buƙata ku duba description namu saboda ku yi join. Akwai free Telegram channel ɗinmu na AK Market Global da sauran links da ya kamata ku samu. Mun gode.